Taka leda.
Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai har ila yau Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda a yau ma mun ƙara zakulo muku babban gwarzo a wannan harka na ƙwallon ƙafa a Najeriya. Wato wannan bawan Allah ya yi fice a harkan ƙwallon ƙafa, amma yanzu fa ya yi murabus saboda a halin yau da gobe, wato ya take leda nan har ma ta ishe shi, yanzu ya fara a kallon waɗanda suke take leda, kuma yana ɗan a take leda nan amma a matsayin motsa jiki da sauransu. To a yau ma za mu ji tarihin wannan bawan Allah da kuma abubuwan da ya taɓaka a harkan ƙwallon ƙafa insha Allah a cikin wannan shiri na Taka Leda. A yanzu kafin na gabatar muku da wannan bawan Allah da muke tare da shi, za mu ɗan tafi hutun daga takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga cikin shirin a baki ɗaya. Sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba wa shi wannan bako da muke da shi dama domin ya ma masu kallo sallama, kuma ya dan ba mu a takaitaccen tarihin shi na ƙwallon kafa da sauransu. Na san dai masu kallo za su ga sabon fuska a cikin wannan shiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a yanzu dai bismillah.
Jama'a masu kallon mu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
So sunana dai Isa Muhammad Dan Mama, wanda aka fi sani da wayansu sukan kira ni Isa Sidok saboda dalilin wasanni haka.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Amma wanda suka sanna a baya sun fi sani na da Dan Mama. So ni dai an haife ni a unguwar Duka Wuya. So daga unguwar Duka Wuya kusan shekara 32 yanzu muka dawo unguwar Kawo da zama. So ina unguwar Kawo da zama. So farkon tim ɗina dai inda na fara wasa a nan cikin unguwar Kawo. Akwai tim Hotoro Monaco, shine farkon tim ɗina. Daga nan so ina ƙwallon ƙafa na tafi One Touch Brigade.
Gaskiya ne.
Daga nan One Touch Brigade sai aka kirawo ni Buffalo. Farkon buɗe tim ɗin kenan mu da su Bamboy aka kirawo ni. Daga nan ina cikin ƙwallon, to mahaifina baya son bal. Na samu wannan problem ɗin sosai, ko da yaushe ina samun wannan takura. Wani lokaci ma ina filin bal ɗin ma in ya dawo daga gari zai zo ya same ni ya takura ni in bar bal ɗin. Daga nan ina cikin screening ɗin haka, ina gudu ina fama haka. So na zo na tafi Cosmos screening, a nan na yi wajen wata biyu uku haka. To sai na samu matsala. Faɗuwa da ni a gadon bayana na samu matsala, har yanzu ciwon da bai warke ba kenan. To abin da ya hana ni bal. Sai dai ina bibiyan ƙwallon ƙafa haka, in je in yi kallon sa haka, ko kuma ina sha'awar bal ɗin in zauna in kalli club side ko link ɗin Najeriya, matsalar da na samu a ƙwallon ƙafa. So akwai team ɗin da suka kira ni ma a Bauchi, sun yi ma a lokacin za su yi min solving ɗin problem ɗina, mahaifina ya hana. To wannan matsalolin da na samu shi ya hana ni ƙwallon ƙafa, amma har yau har gobe ina son ƙwallon ƙafa. Duk wanda ya sani ina bal zai ce, ah, wane kamar wane da, amma abin da ka yi shi a ba ba za ka yi shi ba. Wannan matsalolin na ciwon shi yake hana ni, da gwiwata da bayana.
Gaskiya ne.
Wannan matsalar shi ya hana ni. To iya takaitaccen club ɗin da na yi kenan.
Gaskiya ne. To farkon club ɗin da kai ka ce mana One Touch abin nan, Monaco.
Eh. Monaco. Mm, Monaco. Mm, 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 mm,
Kuma idan muka duba a ƙasar Spain akwai ƙungiyar Barcelona wanda aka san su da wani ɗan take haka, wato wanda ake kiran shi tiki taka. Idan ka ce One Touch ɗin nan ya zo daidai da wannan tiki taka taɓa taɓa ɗin nan na Barcelona, ko kuma dai suna ne dai aka samu?
mm. Eh, to a ba sunan da suka ce ya ci sunan su One Touch din, saboda bal ɗin da suke dole ya baka sha'awa, saboda coach ɗinmu in ya fito abin da ka zo yi shi za ka yi shi.
Eh. Mm.
Bal ne saɓanin na yanzu. One Touch ɗin bai daka riƙe ma bal sau biyu ba, sau uku.
Mm.
Tana zuwa abin da yake buƙata ka sakan mishi wasa, kuma counter yake.
Mm.
Yana touches ɗin da haka zai tafi da bal ɗin. Bai yadda ba ka riƙe ma bal ka dawo da shi ba, a'a. Wannan One Touch ɗin sunan ya ci sunansa One Touch, bai yadda ka riƙe ma bal sau uku ba, ko a training ne zai busa maka. Saboda menene? Shi buƙatar sa ka buga mar bal ɗin. Saboda in ya ga ka fiye riƙe bal ɗin ma sosai, to zai kirawo ka. Wani ba abin da nace kai mun ba kenan. Ga abin da nake so kai mar. Kuma in zaka bi tashin zaka samu abin da kake buƙata.
Mm.
Saboda mutum ne wanda ya san ya kamata.
Gaskiya ne.
Eh, to so akwai asa Alhaji Ayuba nan Kawo, shi ma yanzu yana coaching, yana police ne academic ina ji.
Yanzu kusan duk senior mu ne dai haka, su suna Revengers lokacin muna Manako. To duk irin wannan duk sun yi wayannan team din, yayyin mu ne amma sun dan girme mana kaɗan.
Mm.
To wannan sanadiyar wannan team din One Touch kenan ake samun One Touch din.
Gaskiya ne. To a bayan nan ka samu matsala na ciwon baya da sauransu, amma da na duba yawancin tarihinka da sauransu, kana da masaniya da yawancin tsofaffin 'yan ƙwallon kafa da suka buga a nan Kano, musamman waɗanda suka yi murabus a wannan ƙungiya ta Kano Pillars.
Mm. Mm, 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 mm.
Yaya alaƙanku yake da su waɗannan?
To alhamdulillahi, akwai irin su Yaro Yaro, akwai su Auwalu Asibiti, akwai su Rabi Fili haka dai. To mu'amalan mu dai tafi kusa da Asibiti da Yaro. Dan Asibiti na fara sani. Asibiti, Auwalu Asibiti kusan mun kai kusan shekara 23 da shi. Muna tare da shi su Zanna, muna bal a nan tsakanin Giginyu da Kawo, kusan duk ɗaya ne. Ni ina cikin Kawo ne amma kuma rayuwa ta a Giginyu take. Saboda menene? Ta mace ta zo ɗaya. So abin da yake daɗa bani sha'awa har kullum su Abacha, su Nura Smart, duk gasu nan, duk tsofaffin 'yan bal ne ana ta faman yi. To amma abin da yake burge ni a Wala Asibiti lokacin da yake Pillars, gaskiya mutum ne mai hazaƙa. To rashin samun wanda za su ɗauki nauyin 'yan bal ɗin shine matsala a wannan lokacin.
Mm.
Dan 'yan bal ɗin da suka sha wahala a baya, yanzu in ka tsaya ka kalla na yanzu ba sa shan wannan wahala. Saboda ko makaranta ma lokacin 'yan bal ɗin baya haƙura suke da shi. Wannan bal ɗin za ka fito ƙarfe 6 ku zo ku yi training, ku dawo 2 to 4 ku zo ku yi training, ku dawo ƙarfe 4 a zo a zauna a tattauna. Haka za a yi wannan link ɗin kuma ba albashin kirki ba.
Gaskiya ne.
Za ka samu mutum zai zo ya tara iyali, yana da iyali, amma babu wani tim ɗin ba zai tsaya kalli wannan hakkinsa ba ne a tsaya a bashi. Za ka samu ɗan bal yana bin tim kuɗi. Wannan abin yana ƙona min rai sosai. Yana ƙona min rai sosai. Yanzu za ka samu mutum ya gama yana bin tim kuɗi. To wannan ta ya za a samu ci gaba?
Gaskiya babu.
To 'yan bal ɗin da gaskiya sun sha wahala.
Mm.
Gwara na yanzu. Na yanzu in suka ga abin bai musu ba ma suna da bakin da za su iya samun wani ƙafa su samu wani tim daban su zo su ɗora su tafi. To amma wannan abubuwan sai an yaƙi da su gaskiya. Ɗan bal in bai samu nutsuwa ba, ba za ka saka shi ya ma abin da kake so ba.
Gaskiya ne.
Amma in yana da nutsuwa ba shi da matsala, za ka yi solving ɗin problem ɗinsa, zai shiga ya buga ma bal. Amma ɗan bal yana tunanin abin da zai biya buƙatarsa ma ba shi da shi. Ya tashi daga bal ma ka ba shi hakkinsa ba za ka ba shi ba. To wannan abubuwan su ne suke kashewa.
Wato wannan yana daga cikin abubuwan da yawanci yake ɗan damun musamman waɗanda suke bugawa a nan a gida, wato ɗan
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
zan kira shi grassroots, wato kwararo kwararo haka.
Mm, mm, gaskiya ne.
Lokacin da ka yi ta ka ɗan take ledanka da kuma abubuwan da ake yanzu, tunda ka ce kana bibiyan ƙwallon ƙafa, wasu irin bambance-bambance ka gani tsakanin lokacin da ka abun nan zuwa yanzu?
Mm, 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 mm. To bambancin da nake gani gaskiya dai na farko akwai rashin ɗa'a. Na da duk mutumin da ya girme ka za ka gani in ya gaya ma magana kamar mahaifinka ne ya gaya ma magana, duk da wajen wasa ne.
Mm.
Amma yanzu za ka samu yaro saboda ya ɗan iya bal, in wani ya man magana yana ganin shi is big player, so ba zai ga mutum da mutunci ba ko ƙima ba, haka ba ne. So kana tare da mutane, duk inda za ka girmama su, duk abin da kake nema in sha Allahu za ka same shi. Bari in baka misali kamar da Ahmed Musa.
Mm.
Duk wanda ya san Ahmed Musa zai samu mutum ne mai mutunta mutane. Mutum ne wanda duk in ka ya tabbatar ya ka girme shi, wallahi tallahi zai baka mutunci ka da girman ka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san shi haka. To haƙurin da ya yi da wannan abun yanzu yana ina?
Gaskiya ne. Mm.
Amma akwai 'yan bal ɗinmu wanda kawai kana cewa mutum a senior, yana ji ana jin senior, to ji yake kamar shine Messi ko Cristiano.
Gaskiya ne.
To so kaga da bambanci.
Akwai bambanci kai. To yanzu ba ɗan ɗan
Ehen, duk wanda zai bar lokacinsa ya zo ya kalle ka kana bal mai ƙaunar ka ne.
Gaskiya ne. To yanzu bari mu ɗan tsaya mu ɗan tafi hutun rabin lokaci domin masu kallon mu su ga wasu abubuwan ma da muke da shi a wannan shirin na Taka Leda da kuma wannan gida na Arewa 24 insha Allah.
In ba ƙaunar ka ba zai zo ba. Masha Allah. Mm, mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
To masu kallo dai za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
Sai mun dawo.
Masha Allah.
Wannan labaran ya zo muku ne kyauta ta hanyar kafa sadarwa ta Free Basics daga Facebook. Da wayarka ta hannu da layin Airtel za ka danna *141# sai ka danna 4. Inda zai kai ka shafin Free Basic don samun labaran ƙwallon ƙafa da ɗumi su ba tare da an ɗaukar maka kuɗi ba.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu muna ci gaba da tattaunawa da Sidof, wato a ƙwallon da da na yanzu, kamar yadda kace ba mu a misali da shi wannan gwarzo Ahmed Musa, ya sha bamban da abin da muke gani yanzu, saboda a da idan ka duba mutane suna ƙwallo ne ba wai don su samu kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Mutane suna ƙwallo ne don zuciya kuma suna son abin da suke yi.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu na san duk da dai ban san abubuwa da yawa ba, amma na san dai a yadda ka bi takin leda a da da kuma yanzu akwai bambanci da yawa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, bambancin nesa ba kusa ba. Dan daga nan unguwarmu har da Fafoti nake zuwa, har Brigade, duk wanda ya sani. So nan filin su kwa za mu zo 2 to 4 haka za a zo a samu zagaye filin nan sau 14, sau 15 haka, babu wani allowance ɗin kirki. An tashi kuɗin mota ne za a ɗan baka, amma yanzu za ka samu ɗan bal har ya saya mota.
Gaskiya ne.
Za a gani ya biya buƙatarsa. To ai akwai bambanci nesa ba kusa ba. Amma dai ina roƙon da 'yan bal ɗin yanzu su dinga haƙuri, suna girmama mutane. Duk mutumin da ya zo har ya zai ba da lokacin sa zo ya kalle ka, to ya kamata ka dinga ganin su da mutunci, ka girmama su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ba dan komai ba, wani yana ganin abin da kake, wallahi zai iya ɗaukan abin da ya fa haka ma ya baka abin da baka taɓa tsammani ba. Amma baka da da'a, kawai ana ce ma senior, ka shigo cikin unguwa, ai kai senior ne kawai, baka ga kan kowa da gashi ba. Yawancin yan bal ɗin yanzu, to ta yaya za ka samu wani zai ma hanya? Za gani in kuma lokaci ne bal ai in ta sake ka, ta sake ka.
Sosai mako.
To opportunity da ka samu, ka yi amfani da shi.
Gaskiya ne.
Ka yi amfani da shi. Ina kiran 'yan bal ɗin yanzu su dinga haƙuri, suna biyayya. Ana siniyan nan, ka aje wannan siniyan a gefe, ka ɗauka a matsayin kanka yanzu ka fara koyo.
A gefe.
To ina ji zaka ji daɗin wannan abu.
Sosai mako. Gaskiya ne. To a yanzu mun an fara, me yake da suna, Nigerian Premier League, ko ba ka ba ne?
Wannan shine shawarwakin da nake ba su. Nigerian Premier League, Eh.
An har an take wasa na farko, na biyu ma an abin nan ɗin shi. Amma abin da ya jawo hankalin mu, shi yasa ma na ɗauko a wannan maudu'i, shine wasan farko da aka take wanda mutane gaba ɗaya idanuwansu yana kai, shine wasan Kano Pillars da kuma Ifeanyi Uba.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne? Wannan wasa mutane sun hallara da sosai a stadium, wasu ma a bakin akwatin TV domin su ga yadda za a kaya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyu.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai aka zo aka samu matsala.
Gaskiya ne.
Me kake tunani akan wannan wasa?
To abin da nake tunani kusan ɗaya ne ko biyu. Ban kalli wasan ba, amma na samu labarai. Ya kamata referees na Najeriya da suke hura league, ya kamata a dinga ƙoƙari ana gyarawa. Ba don kuma ba, yanzu misali ka zo gidana sai nema busar da ba daidai ba ne na cika. Kai ma fa in na je gidanka wannan abun fa zaka ce zaka rama. Amma in na zauna na ce bari in yi gaskiya, duk da gidana ne, abin da ya dace aka busa. Zan tafi ina farin ciki, zaka tafi kana farin ciki. Ni ma in na zo gidanka dole za a yi ƙoƙari a yi min wannan adalcin. Amma ba zai yiwu ba wai league a ce dole sai mutum ya ci mutum. Ba shi ba ne. A tsaya referee, ni ina ganin problem ɗin na wajen referees ɗin. Kuma su ma kansu ya kamata kwaca-kwacen da suke coaching su dinga tunanin cewa kana zuwa away ana ma busan nan babu daɗi. Ya za a yi ku haɗa kanku kwaca-kwace, ku zauna ku yi magana a gyara league ɗin nan? Saboda menene? Saboda in an gyara duk ci gaban ku ne.
Gaskiya ne.
Saboda menene ci gaban ku? Duk inda kake da kyau, ba yadda za ba za ka je ka ci mutum a gidansa ba. Amma so baka da kyau, ka zo mutum ya zo gidanka ka ci shi, ka je away an ci ka, me kenan ake yi?
Sosai.
Jiya yau babu ci gaba.
Sosai. Amma idan ka ce gaba ɗaya laifin referee ne, idan ka duba abubuwan da suke faruwa a Najeriya a shekaru da yawa da suka wuce, shi da aka ga cewa duk ƙungiyar da suke gida, to idan fa aka cinye su, referee ɗin nan bare fita a lafiya lau ba. Za ka ga cewa supporters sun bi shi, ana kutare nan kutare can, ana neman a bige shi, saboda me yasa zai bari ƙungiyarsa a zo gida kuma a ci su?
Eh, a ci su.
Ka gane ai? To wannan ya sama ma a referees ɗin Najeriya matsala sosai wajen ganin cewa Idan fa suka bari aka ci ƙungiyar da suke gida, to fa su ma ba za su fita daga wannan stadium ɗin lafiya ba. Shi yasa ba mamaki yanzu suke ƙoƙarin saboda lafiyansu su ga cewa duk yanda za a yi wanda suke gida sun ɗauki league, sun ɗauki, sun ci match.
Sun busa abin da Gaskiya ne. To amma
Ko da ba ko da ma a ce a kocin wannan a ƙungiyar da suke gida bai biya su ba, amma sun yi wannan dan a su kare rayuwarsu ne.
Gaskiya ne.
Ni a tunani na kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma kuma kar ka manta, don mutumin da ka ɗauke shi aiki, in ya ce gaskiya zai yi, tabbatar da gaskiya zai yi.
Gaskiya ne.
Duk lalacewa ba za ka rasa mutum na gari ba. Kuma ƙalubale ne ga kwaca-kwacan. In yanzu na zo gidanka na hura ma bal ka ji daɗi, in ka ji a wayar ranka ɓaci zai yi.
Gaskiya ne.
Jiya yau kenan baka ci gaba ba. Ina ga babban ci gaba adalci, in busa ma gaskiya, ka tafi can ma a busa ma gaskiya, shine adalci. Me yasa Turai suke ci gaba? Ko ana fasha a Turai ba za ka gano da wuri ba.
Gaskiya ne.
Saboda menene? Gida da waje daɗe ne.
Sosai.
Abin da ya dace shi za a hura ma, to shine ci gaba. Amma in dai an ci gaba da wannan tafiyar haka, to za a ta tafiya jiya yau.
Gaskiya ne.
Shi yasa 'yan wasan mu da wuya kaga sun samu team a waje da wuri. Saboda menene? League ɗinmu ina ake kallo? Ba kowa ba ne yake kallon league ɗinmu. Yanzu mutanen namu na Najeriya nan sun fi kallon league ɗin South Africa. Kana gani kamar wasa, saboda menene? Abin zai baka sha'awa. In kana kallon league ɗin South Africa, zaka zata Champion League kake kallo. Mutum ya je a ya ci biyu, ya ci uku, a zo gida a ci shi biyu uku, ba abin da zai yi, a tashi lafiya. Mu yan kallo da muke hura wuta, in mutum ya zo mu ce wai sai mun yi rigima ko mun yi wani abu, ba shi ba ne mafita. Ni ina ganin da ni da kai da wancan mu taru, in mun zo kallon bal mu tsaya mu fahimta menene matsala mu, menene gyaran mu, mu zauna mu tattauna, mu yi wa kanmu adalci. In muka je can aka yi mana ba daidai ba, sai mu zo mu zauna mu kanmu, mu kira management din team din, ga abin da muke gani, ya za mu yi mu gyara. In muka zauna haka muna tattauna, supporters yana da haki. Yau da gobe mutum yana zuwa, dole zai iya zuwa ya samu management ya zauna da su, mu fa ga abin da ya sa muke zuwa, ga kuma matsalar da muke fuskanta, sai a zauna a gano ina matsalar take. Amma kwaca-kwacen sai sun yi wannan rigimar da NFA tukunna za su gyara. Amma in ba haka ba, babu wani coach da zai samu ci gaba a Nigerian League.
Gaskiya ne.
Saboda menene? In ba ku tashi kun haɗa kanku ba, lalle a tsaya muku busa na gaskiya, wallahi ba za a ci gaba ba. Haka za a ta tafiya. Amma in suka haɗa kansu, aka yi rufa-rufan magana, suka haɗa kansu su kwaca-kwacen, wallahi abu ne mai sauƙi. So ni coach ɗin kaza ne, ni coach ɗin kaza ne, mun zauna, ina son a busa mana gaskiya. Ba zancen ina gida ko ina away, ka busa mana gaskiya, to za a samu gyara, fitina kuma za ta ƙare.
Gaskiya ne.
Saboda mene? Saboda gaskiya da aka yi. Amma in za a yi rashin gaskiya, kullum gidan jiya za a koma. Shine shawarata.
Gaskiya ne. To masha Allah. To masu kallo dai kuna jin a wannan maudu'i da muke tattauna akan matsalolin da suke faruwa a nan gida Najeriya wajen harkan busawan referee da kuma ganin cewa duk fa wanda yake gida dole fa sai ya ci wannan match. Amma abin ya sha bamban, ba haka ba ne. Idan muka duba abin da yake faruwa a ƙasashen ƙetare ya sha bamban da abin da yake faruwa a nan gida Najeriya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu muna tattauna akan matsalolin wannan league namu na ƙasa, kuma gashi yanzu an dawo, dole a nemi hanyar da za a magance wannan matsala kar a maimaita abin da ya faru a bara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To a yanzu dai wannan match da ya faru tsakanin Kano Pillars da Ifeanyi Uba an ɗage shi, a minin dole sai an ƙara maimaita wannan wasa. To a yanzu abu ɗaya cikin biyu zai faru.
Okay.
Ba mamaki wannan wasa za a ce ba a garin Kano za a buga shi ba, za a buga ne a wani gari da ba ma garin kowa ba ne, ba garin Kano Pillars ba ne, ba kuma na Ifeanyi Uba ba ne. To a ganin ka yanzu wasu irin matakai kake tunanin ya kamata a ɗauka domin kar irin wannan abin ya sake aukuwa a Najeriya?
To masha Allah, adalci shine kullum nake faɗansa. Adalci shine duk abin da za a yi gaskiya za a samu mafita. Kano Pillars akwai 'yan bal da yawa. Ba fin Ifeanyi Uban nan, Ifeanyi Uba ba fin 'yan Pillars bal ɗin nan su kai ba. Su kwantar da hankalinsu su tsaya su buga bal. Insha Allah za su yi nasara a kansu ko a ina ne. Amma ina roƙo mu masu zuwa kallo mu dinga haƙuri muna yin ɗa'a. Dole bal sai ka samu kuskure, amma duk mutumin da zai busa ma bal a cikin kashi 10 ya busa ma kashi 6 mai kyau, kai mar adalci.
Gaskiya ne.
Dole ɗan adam akwai kuskure, amma hayaniyar mu da faɗan mu ba shi ba ne.
Ko da wayansu state din suna yi haka, mu mu zama masu da'a. Ai ana zama wani lokaci da ta za su zauna su duba cewa a su waye masu da'a, mutum kaza suna da da'a, suna da da'a, suna da abin sha'awa, ba su da fitina, ba su da komai, to an ba su wani abu. To duk wani abubuwan yana jawowa. Amma in ba za a kwantar da hankali ba, faɗa ba shi ba ne mafita. Dole mun san ana cewa ana fasha, gaskiya ne, in ka je can ma ana ma fasha, amma mu yi haƙuri, mu gyara zakatan mu, gyara faɗa ba namu ba ne, mu aje magana faɗa, mu yi addu'a Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara. Amma Pillars za su iya cin su, ina ko kwankwanto ba na yi. In dai ba za a tsaya a fagata, ina sa rai insha Allah za su ci su. Kuma ina fata a yi wasan nan lafiya a gama shi lafiya.
Gaskiya ne. To a banda wasan Pillars, na san akwai wasanni da yawa da suka samu kwatankwacin irin waɗannan matsalolin. Wato ina so mu dan yi kira ma su shugabannin wannan league na Najeriya su duba cewa shi kuɗi fa da ake ba wa referee ko kuma a ce wani management na team ya zo ya ba ku kuɗi domin ku dan taimaka masa a wasa da sauransu, ba shine zai sa wannan league namu ya ci gaba ba da sauransu.
Buɗa mishi, eh, ku taimaka mara da wasa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a kakan da aka buga da ya gabata, Rangers na garin Enugu sun samu nasara wajen daukan wannan kambu.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu da aka fara wannan sabon gasa, wasu irin hasashe kake tunani, ko kuma ce wani kungiya kake tunanin za su iya yin nasara? Don yanzu lokaci Dan lokaci bai kamata a ce mun yi maganan waye za su ci Najeriya League ba, amma akwai hasashe da ake yi ganin cewa wannan sun yi siyayya, wannan sun yi siyayya da sauransu.
A wannan link.
Su waye kake ba wa wannan abin nan?
Gaskiya ne. To kusan team biyu ne ko uku nake tunani nake samu sarai. Na ɗaya akwai Ifeanyi Ubah, na biyu akwai Pillars, na uku kuma akwai Bauchi Wikki, saboda Baba Ganaru na tabbatar coach ne, kuma duk abin da ya kamata zai yi wa bal sai mata saboda ya samu nasara. Iyawa da in zai gaya ma dan wasa ga abin da za ka yi, za ku ba shi dama, to ina ganin zai yi abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
A cikin wayannan uku ina sa rai wanda zai ɗau league ɗin, saboda menene? Dukkan su suna da yan wasa, akwai wanda suke da yan wasa, amma to qualities ɗin coach ɗin da ke gani. Ka san coach yana da wani abu da inda zai gaya ma abin da za ka yi, yana da gogewa akan wannan, ya haƙuri ka ba abin da zai gaya ma, insha Allah za a samu nasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana wa tunanin kenan, so ina sa ran wannan a cikin wayannan team ɗin guda uku.
To ni kuma zan iya cewa a banda wa'annan da ka kira, idan ka duba abin da Wikki Tourists suka yi a kakan wasa da ta gabata, shi mai horar da wasan su, wato abin nan Abba Mai Kaba.
Ah, Abba? Mai Kaba.
Ko ba ka bane?
Eh.
Yanzu ya matsa ya koma Akwa United. Kuma wannan kungiya ma idan ka duba, shi Abba Mai Kaba shi ya hada wannan kungiya na Bauchi, ko ba ka bane?
Kaba. Na Bauchi. Wikki Tourists, mm.
Wikki Tourists. To wannan ira ga su wa'annan players din, sabon kocin su ya je ya samu, baka tunanin experience din shi Mai Kaba zai iya yin tasiri a wancan kungiya da ya je na Akwa United?
Ya to ban ma musu ba, amma ni dai na fi sanin Baba Ganaru akan Mai Kaba. Kuma abin da nake fahimta, shi ma Baba Ganarun ai ya sai yan wasa a Bauchin, kuma Bauchi suna da yan bal, suna da yan bal, kuma in dai har za su ba shi damarsa, su ba shi hakkinsa ba tare da bata lokaci ba, su ma su ba shi damarsa.
Gaskiya ne.
To ka san wani lokaci in coach yana kokari, ku management ɗin kuna kiransa ga abin da zai yi muku, ga abin da zai muku, kun raba mishi hankali biyu.
Gaskiya ne.
Akwai matsala irin wannan, matsalar da ake samu kenan. Wannan dan wasa na ne, sai an samu shi saboda ni ina cikin management ko kaza. Wannan ba shi bane. In coach ya so, ku ba shi damarsa, abin da yake so ku ba shi zai yake so.
Ya zaɓi 'yan wasan da yake so ya buga da
To in dai za su ba shi wannan, ina gaya maka, ni dai ko a ƙwace-ƙwace a Najeriya, Baba Ganaru dai gaskiya shine nake sawa number one, saboda duk bal ɗinsa da nake kallo, ni abin da yake buga min shi nake so. Amma tilasta shi da ake wayansu nake gani a cikin team management da suke, shi ke kawo matsala. Amma coach ka bashi damarsa, ba abin da yake damunsa, zai sa abin da yake so, to ka bashi dama.
To gaskiya ne. To a yanzu za mu dan duba mu ga cewa domin lokaci ya dan fara mana abin da Idan muka ce za mu ci gaba da tattauna akan abubuwan da ya shafi Najeriya, za mu kwana a nan muna tattauna.
Harare mu kenan. Okay, gaskiya ne. Gaskiya ne, matsalolin da yawa.
Eh, sosai sosai. To yanzu dai za mu dan dakata a nan saboda Nan gaba ma mu ƙara ɗauko wani maudu'in daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah yadda a wannan shiri na Taka Leda a yanzu.
Masha Allah, Masha Allah.
To masu kallo dai, wannan shiri namu na Taka Leda a yanzu mun zo ƙarshe in Allah yadda.
Masha.
Amma shi hirar Najeriya fa baya ƙarewa, kuma duk wani abu mai kyau da ya kamata a saka a cikin ƙwallon ƙafa na Najeriya za mu faɗe shi a wannan shiri, domin mu masoyan ƙwallon ƙafa na Najeriya ne da komai da yake tare da ci gaba a wannan ƙasa Najeriya. To a Malam Sidof, bismillah, masu kallo sallama.
To so masu ƙasar sauraron mu dai, ina muku fatan alheri.
Masha
So da Allah mu ci gaba da haƙuri, mu fans ɗin Kano Pillars mu ci gaba da haƙuri. Da Allah da Annabi mu zama masu da'a. In abu bai mana daɗi ba, mu dinga zama mu ya kanmu muna tattaunawa, mu zama masu da'a wanda za mu samu ci gaba. Allah kuma ya ba Pillars nasara.
Amin, amin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masu kallo dai, sunana dai har ila yau Abubakar Ahmad, sai mun haɗu sati na sama insha Allah. Bisalam.